A lokacin da kake duniyar rubutu, ba zan bar cewar ka guji duniyar rubutu saboda ni na san da da ne, da yanzu muna nan muna tunanin cewar nan da kwanaki kaza Aliyu zai sake sakin littafi.
Zan ƙara rubuta littafi ko? Gaskiya, gaskiya.
Amma yanzu ka ɗan ɗauke wuta, ka ja baya. Majalisar Matasan Gombe ta ƙwace mana kai. Za dai mu karɓo ka, amma mu tafi a haka. Kafin ka bar duniyar rubutu, menene abu guda ɗaya da idan ka ga kana yi kake jin akan a ranka cewar ba za ka iya barin rubutu ba, amma yau da ka tashi sai ka ga, oh, wai yau ni ne Aliyu, wai na sati ɗaya, wata ɗaya ban zauna na yi rubutu ba?
Tabbas.
Sosai. Me abin nan da yake sawa ka ji kamar a baya baka taɓa tunanin cewar za ka bar harkar rubutu ka mai da hankalinka ka cokam akan harkar siyasa ba?
To kin san wannan abun ba ni ne farau ba, saboda kusan yawanci nauyi shi yake jawo wannan. Za ki ga wasu marubutan saboda nauyin iyali, a wasu saboda nauyin 'ya'ya, wasu saboda nauyin rayuwa. To ni kuma zan iya cewa saboda nauyin shugabanci shi yasa gaskiya na ɗan ja baya.
Ka koyi siyasa da gaske.
Duk da ni ban gama amincewa cewa na bari kamar yadda yake faɗa ba, amma dai na yadda na barin aya.
A za dai a dawo gurin.
Idan ka kwatanta da yadda nake a da, saboda da gaskiya lokacin da nake rubutun sosai, kusan ina rubutu sosai a rana ma. So amma yanzu wani lokaci sai kusan sati ma ban rubuta komai ba.
Ana jika.
Amma duk da haka wannan ƙalubale ne na ɗauka. To a cikin wannan shekarar ma dai zan sake rubuta wani littafi ban.
Muna nan muna tsimaye.
Idan kika tashi gayyata na Spotlight shekara mai zuwa, zan zo in ce miki to ga littafin da rubuta.
To shikenan.
So gaskiya nauyi ne kusan ya janye ni, saboda ka riga da ka yi rantsuwa cewa za ka ɗauki wannan nauyi na matasa na shekara 2. So kusa wannan shekara 2 ne abubuwa da yawa ma na jingine su, saboda idan shekara 2 ta yi babu wanda zai tsaya ya ɗauki excuse ɗinka ka ce a ga abin da ya hana ni yin abin da ya dace.
Sosai, sosai, Sosai.
So gwara tun da abu ne mai lokaci, idan ka gama shi da sauran abubuwan za ka zo ka ci gaba, tun da abu irin na rubutu abu ne na gaba ɗaya tsawon rayuwa ma bayan lokaci guda ba.